Bismillahirrahmanirrahim. Munafikin miji. Babi na 33. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda muke cewa ya nufi inda take domin baya jin zai iya rabuwa da ita. Abubuwan da yake jin game da ita ƙara fusgarsa suke. A gare ta ɗin ne kawai yake jin hakan, duk da wani irin tsoro da yake shirin riskarsa a yanzu. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ya gyara tsayuwa ya ce, "Ni tamkar ƙadangaren bakin tulu ne, a gare ni a ɓata ruwa, a bar ni a ɓata ruwa. Ni ɗin ne ya zame miki dole. Na tuna miki da babban murya, iyayenki sun rasu baki ɗaya. Baki da kowa a duniyar nan sai ni. Kuma ki hana ni abin da kike so, ki gane Allah ɗaya ne." Kallonsa kawai take, duk yanda hawaye ke ƙoƙarin fitowa daga cikin idanuwanta. Ta kasa, saboda kada ya gane a yanzu iyayenta sun rasu su ne rauninta da rashin gatan da take da shi. Hannu ya saka ya fusgo ta kamar yadda ya zame mata a kullum, wanda hakan ya zama tamkar sexual violence a gare ta. Ko shi mijinta ne idan ba da ra'ayinta ba ne, to tamkar zalunci ne, cutarwa ne. Kokawa suka shiga yi, duk ya gigice da tsananin buƙatarta. Ita kuma ta yi alƙawarin har gaban abada ba zai ƙara morar jikinta ba. Ta zage iya ƙarfinta ta gantsara masa cizon da ya kusa kwashe masa fatar wuya. Ya sake ta, ta yi saurin fitowa daga ɗakin tana nufar ɗaya ɗakin da yake da wata mata a ciki. Wani baƙin ciki ya tokare Zamir a wuya, ganin yadda ya ga samu kuma ya ga rashi. Amma ko za ta mutu sai ya fanshe duk sauran kwanakin da ya biyo ta bashi. Ya saki tsaki ya fita. Kuka take tamkar ranta zai fita, numfashinta na sarƙewa saboda yadda zuciyarta ke mata zafi da raɗaɗi. Idan ta tuna ba ta da kowa, ba ta da wanda za ta raɓa balle ya ƙwatar mata ‘yanci. Sai ta ji komai ya sare mata, ta ji tamkar ta yi giving up. Ko ta ji tamkar ta kashe kanta. Rana zafi, inuwa ƙuna. Ruwan da ya dake ka shine ruwa. Ta yadda rayuwa da ƙaddara a tare da Ubangiji ya samar da su ne, kuma sun zama jinin jikinta, yanda ba za ta taɓa iya guje musu ba. Rudayya ta yi kuka mai isarta, gashi tun tayin abincin safen da aka yi mata ta ƙi ci. Babu wanda ya sake sauraron ta da wani abinci. Tamkar gudunta suke, haka suke mata acting. Kasancewarsu gaba ɗaya Fulani ne, kowa kyakkyawa fari tas da shi. Sai ya zamana ta kasance tamkar baƙar tukunyar da ake tuƙa farin tuwo a cikinta. A hankali ta lumshe idanuwanta tana shafa cikinta da ke zungurar mararta. Wata irin ƙauna na ratsa mata jikinta. Jini da ɓargon da ke ratsa zuciyarta. Ta ɗauki soyayyar duniya ta ɗora wa ɗan cikin nata. Tana jin shi shine kawai rage mata a duniya. "Idan kin gama kukan ki tashi ki fita daga ɗakin, baiwar Allah." Rudayya ta kalli matar, wacce ta yi saurin ɗauke kai tana cewa, "Bismillahirrahmanirrahim."
A sanyaye ta miƙe tana dafa bango. Ta fito ta nufi ɗakin tunda tana da tabbacin Zamir ɗin ya fita. Tana fita Iyatu ta ce, "Shatu, maza ɗauko turaren mayun nan ki turara a ɗakin nan." Mayu kuma Iyatu? Sufa, o baki san mai ya Giɗaɗo ya auro daga birni ba can? Ayya, ai mai ya ce sauran ƙiris ta ci 100 ba ɗaya. Shi yasa kika ganta baƙa ƙirin wallahi tallahi. Shatu ta yi zuru-zuru domin a duniya tana jin tsoron maye. An ce cinye mutum suke tare da soya naman shi su cinye tas. Mun shiga uku Iyatu. Kar su suɗe mu. A'a, kurwa kur, naman ku ɗaci gare shi. Da kun ganta ku gudu ai kuna ji ko? Kar ma ta kira ku kuje. Giɗaɗo na fita ya waje can dandali. Jikin Hanne na rawa ta zo wajensa ta ce, "Masoyi ka dawo? Wai da matarka? Da gaske ba za ka aure ni ba?" Kallon tsafi ya mata kana ya ɗauke kai yana danna wayarsa. Hankali kwance tunanin yadda zai amshi takardun wajen Rudayya kawai yake. Domin su ne plan ɗinsa da burinsa a yanzu. Hanne ta fashe da kuka, Allah ya gani tana son Giɗaɗo. Tun tana ƙarama kuma shi ma yana son ta. Dawo ya hargitsa dukkan wata shaƙuwa da suka yi. Ta zube a ƙasa ta ce, "Giɗaɗo ka tausaya mini."
Ni ce Hannan na hutun Batsari. Ni ce Hannan kafa Giɗaɗo, ko ka manta ne? Ya ja tsaki ya miƙe tsaye, ko inda take bai kalla ba ya gaba. A wajen gaba ɗaya ganin yake 'yan ƙauyen ba sa'anninsa ba ne, shi ɗin daban yake a cikinsu. Rayuwa ta yi wa Rudayya zafi. Tun ana ɓoye mata har ta fahimci kallon da suke mata na mayya. Ba ta mm ba ta mm, ba ta walwala, ba ta sukuni. Damuwa sun mata tsaye a zuciya, ko bacci ba ta iyawa. Yadda ta ga rana haka take ganin dare. Idan an san mata abinci ta lasa, wani lokacin ta kalle shi a ido. Ta nutsu ta gane menene asalin so, ya ake jin sa ƙirji da zuciya. Amma ƙwaƙwalwarta ta gaza damar yin hakan. Ta zama tamkar wata sauna, gashinta kullum ƙara yawa yake kamar buzuwa. Yatsanta da take sha tun tana ƙaramar yarinya, ta dawo da shi yanzu. A haka watanni suka shure mata har zuwa wajen wata 3 da zuwanta. Cikinta ya shiga wata na 8. Da sassarfa ya shiga saukowa daga star ɗin benen. Idanuwansa ɗan limshe, daga shi sai gajeren wando da wata milik ɗin armless da ya zuge zip ɗin gabanta. A ɗan gurguje yake saukowa. A gurguje yake ɗan saukowa don bakinsa kuma bai fasa ƙwalla kira ba. Moda! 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 Tun daga kicin take jiyo muryarsa a narke. Rikicinsa ba ta tsoro yake da mamaki. Hannunta duk fulawa, ta fito a ɗan gigice tana tsayawa. Ganinsa zaune a ƙarshen step ɗin benen ya lanƙwashe ƙafa ta ce, "Sadauki, lafiya kake wannan kiran fa?" Ya ƙura mata ido. "Magana za ka yi Sadauki, ba kafe ni za ka yi da wannan idanuwan naka ba." Hajiya Aziza ta faɗa tana kallon tilan ɗan nata wanda take jin har cikin zuciyarta za ta iya sadaukar da komai nata a kan shi. Ta rikice ganin ya ƙi magana. Ta ɗauka ko ba shi da lafiya ne, tunda yake bai taɓa cewa wash saboda ciwo ba. Ta koma kicin ta wanke hannunta tana ba wa Dije umarnin ta ƙarasa wanke-wanken. Ta dawo ta ga baya falon, da sauri ta nufi bedroom ɗinsa. Baya ciki, daga can ta ji sautin kiɗa na tashi ta nufi wajen. Ta tsaya sururo tana kallon sa ya tuɓe rigar. Sai training yake a gym. Ta ce, "Sadauki." Ya juya ya kalle ta yana ɗaga mata hannu tare da juya yatsansa alamar what Moda. Ta kashe sautin kiɗan, kana ta rage gudun injin. Ya mararrace fuska sosai yana kallonta ta ce, "Ka bani tsoro Sadauki, baka ji zuciyata ba, baka da lafiya ne? Menene ya same ka, are you okay?" Moda, Sadauki ya faɗa yana sauka ya ce, "Kin taɓa ganin Sadauki ya yi rashin lafiya? To wannan kiran gaggawar na menene?" "Just to see you, Moda. Na farka na leƙa bedroom ɗinki ba kya nan, shine na biyo ki fa." Ta dinga kallon shi, ya ɗaga hannu ya ɗora a kafaɗar da suka fita waje ta ce, "Yaushe da Sadauki zai girma ne ni Aziza? Sanda na yi aure. Ko na yi aure ai ba zan taɓa girma a wajen babata da matana ba. Allah idan ban muku shagwaɓa ba zan yi wa?" Waje ta nema ta zauna ta ce, "Wallahi da za ka yi aure ai da na ji daɗi sosai. Na samu jikoki. Ka kai kaɗai Allah ya bani." Ya girgiza kai yana ɗaukar ƙafa ya ɗaura a saman tebur. Yana mai sauya channel zuwa kallon bal ya ce, "Da kuwa sakewa zan yi ne ta haihuwa. Matana ta haifa, ni ma na haifa." "Ikon Allah, to ka fito da matar auren mana." Ya ɗan ɓata fuska sai kuma ya girgiza kai ya ce, "To har yanzu babu 'yan matan." Moda ta ware idanuwa sosai ta ce, "Duk tarin 'yan matanka Sadauki. Kiran yau daban na gobe daban." Ya yi mata shiru kawai don hankalinsa ya koma kan bal ɗin. Wasa ake bugawa sosai tsakanin Hala Madrid da Barcelona. Ta ce, "Ina magana fa." Ya juya ya kalle ta sosai. Ta san lissafin abin da zai faɗa yake yi. Can a natse ya ce, "Su duka 'yan matan suke sona. Ina son samun wacce zuciyata ta natsu a kanta Moda. Ina son soyayya sosai, ƙauna, taltali da kulawa. Ina son macen da ni zan koya mata menene soyayya da yadda za ta so ni. Wacce zan sha wahala a kanta sosai. Sadauki na son soyayya." Ya faɗa hankali kwance don har a ransa yake jin normal ne. Hajiya Aziza ta riƙe haɓa ta ce, "Na ga abin da ya dame ni." Sadauki ya ce, "A'a fa, ki daina salati kamar na faɗi mugun abu."
A duniya babu abin da ya fi daɗi irin zama da wanda zuciyarka take tsananin su. Yana ƙoƙarin magana ya buga ihu ya miƙe ya ce, "Go!" Daidai nan wani ya shigo cikin falon. Sadauki ya tafi da sauri ya ba mutumin hannu ya ce, "Go Daddy, mun cinye ku, go Daddy." Daddy ya girgiza kai kawai ya ce, "Yau ɗaya madar sun yi abin ƙwarai." Sadauki ya ɗan rusuna sosai har ƙasa ya ce, "Good morning, Daddy." "Morning, friend, ya jita, ya kuma business?" "Good." Daidai nan wayar Daddy ya fara ringing da aka sa sakatare a number. Bai ɗauka ba, sai da ya ga Hajiya Azizat na kallon sa ya ɗaga ya ce, "Laminu, ya aka yi ne?" Ya yi shiru can ya ce, "Oh, waje mai kyau please. Ya yi tsari da ƙawa a shirya sosai don na daɗe ban yi ba. A fa shirya." Ya kashe wayar. Hajiya Azizat ta ce, "Sannu da shigowa, Prof. Yawa wife. Ya rigimar ɗanki Sadauki?" Ta yi murmushi. Ƙara wayar Prof ta yi, notification ya shigo. Sadauki ya kalli screen ɗin wayar ya ce, "Daddy, wannan sakatare ɗin baya gajiya da turo maka pictures ne?" "I noticed that." Prof ya miƙe ya ce, "Yeah. Pictures ɗin motoci ne sababbi da zan siya, na bawa sakatare ɗin aikin hakan. Yanzu ma can za ni. Yanzu ka shigo tun jiya kuma yanzu ka kuma fita?" Ya ce, "To ya zan yi? Ni kaina ina buƙatar iyalina a kusa da ni. Na yi kewarku sosai wallahi." Jikinta a sanyaye ta ce, "To Allah ya tsare ya kiyaye." Prof ya ɗan bawa Hajiya Azizat side hug ya ce, "Love you, wife, son zan dawo." Yana ƙoƙarin fita Sadauki ya ɓata fuska ya ce, "Daman baka so na, ka fi son moda. Banda ciwon baki me kake saka mutane, Sadauki? Shekara 30 cif fa kake wannan shekarar fa. And idan ban so matata ba, wa kake tunanin zan so?" Ya haɗe rai shi dai ganin hakan ya sa Prof ya rungume Sadauki ya ce, "Stubborn friend, I love you." Sadauki ya ɗage gira shi ma. Bayan Prof ya shiga mota, direba ya ja ya kira sakatare ɗin. A hankali bayan ya ɗauka ya ce, "Sweet Lena, ina bisa kan hanyar hotel ɗin." Zuwan Ustaz Kano sau uku bayan tafiyar Rudayya yana zuwa gidan.
Zainabu ta shaida masa kaf halin da Rudayya ke ciki, amma ta ɓoye labarin da Rudayya ta bata na abin da suka aikata tare da Zamir. Ta kuma ce tun ranar da aka faɗa wa Rudayya kowa nata ya mutu daga ciki har da Ustaz ɗin. Lalai a wajen ta suma. Zamir kuma ya sa aka yi mata allurar barci mai ƙarfi ya ɗauke ta ya koma garinsu. Ta shaida masa bata san garin ba sam. Sai da ya tambaya a lokaci ko Malam Iro Allah ya masa rasuwa. Kaf almajiran babu wanda ya san asalin sunan Zamir, balle garinsu. Hankalin Ustaz ba ƙaramin tashi ya ba. Ya je ya tambayi gidansu da Sadauki ya fara cin karo. Yana wasa da wani ƙaton kare. Haka kurum Sadauki ya ji mutum ya masa kwarjini ya tsaya yana kallonsa. Ustaz ya faɗa masa dalilin zuwa. Sadauki ya ja da baya da sauri ya ce, "Thank you, dear Lord. Neman ta nake ido biyu, ta hana ni runtsawa. So kai ne abi ɗin da take magana? Ta zo?" Ustaz ya faɗa a hankali. Yana jin surutun Sadauki har tsakiyar kansa ya ce, "Wace ce ita? Muryarta daɗi amma kamar ba ta da lafiya. Ta zo ne?" Ustaz ya sake tambaya a cikin damuwa. Gani yadda Ustaz ke ɗaga kai kamar ana masa dole. Sadauki ya dawo da asalin halinsa ya ce, "Ban san ta ba." Dan a rayuwa ya tsani ɗagawa da faɗin rai. Yana sane ɗin kuma ya share Ustaz ɗin ya tafiyarsa. Duk inda Ustaz ke tunanin neman Rudayya abin ya faskara. Wasiyar Baffa kawai yake son cikawa, ba wai wani dalilin ne ya sake neman ta ba. Ba wai wani dalilin ne ya saka yake neman ta ba. Bayan ya shiga mota a hankali wanda yake ciki ya mata ki suka fara tafiya ya ce, "Babu labari?" Ustaz ya lamshe idanuwansa, zuciyarsa na dokawa da matsanancin ƙarfi. Ga wani irin matsewa da zuciyarsa ke yi tana tattare masa waje guda a ƙirjinsa. Tana ƙoƙarin haifar masa da wani irin ciwo. Ka bani dama na baka labarin matar da na gani mana, please. Wallahi kullum da abin nake kwana a raina na tashi. Ustaz ya yi shiru yana saukar da kansa ƙasa, wani irin numfashi yake fitarwa da ƙyar. Zanen abin ya kasa gogewa daga idanun zuciyarsa. Gani yake tamkar yanzu idanuwansa suka yi masa mummunan gani da har ya koma ga Ubangijinsa ba zai manta ba.
Gefe guda sunan Bilal da Rudayya take furtawa yana masa amsa kowa. A kunne tamkar yanzu ne.
Ina masu fama da matsalar stretch marks, wato nankarwa, irin wannan zanen da yake fitowa a jikin mace, musamman masu ƙiba, wasu kuma mai suka shafa ko sabulun da bai karɓe su ba, ya fito musu da nankarwa. Wasu kuma haihuwa suka yi, bayan sun yi amfani da ruwan zafi sai ya fito musu da nankarwa. Wasu kuma ciki ne yake kawo musu nankarwa. Ko ma wace irin nankarwa ce da ke, muna da man da yake cire nankarwa, ya gyara miki fatarki ta yi smooth. Sannan muna da sabulu shi ma na cire nankarwa ne. Za ki iya amfani da mai ko kuma sabulu na cire nankarwa, ko kuma ki haɗa da sabulu da mai domin ya cire miki nankarwa. Shi wannan na nankarwar sadidan ne, ko da a ce nankarwarki ta fashe, za ki iya amfani da shi. Ga masu buƙatar ingantaccen maganin cire nankarwa, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199 ko kuma 090 31 81 06 24.